Mai karatu, barka da wannan lokaci. Sunana Abubakar Muhammad Tsangarwa daga Kano, Najeriya. Nake yi muku sallama tare kuma da fatan kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin daga cikin jerin darussan da na ƙudiri aniyar kawo muku ta wannan tasha taku mai albarka, wato Rumbun Ilimi, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta kafar sada zumunta ta zamani, wato YouTube, a kan abin da ya shafi lissafi da Excel a kwamfuta da kuma waya. Wannan shine darasi na biyu wanda a cikinsa nake fatan kwatantawa mai sauraro yadda zai yi amfani da wannan shafi na Excel a kan wayarsa ta Android ta hanyar amfani da app ɗin WPS ya tara lissafe-lissafe domin amfanin gaba. Kada mai sauraro ya manta, a darasin farko da ya gabata na kwatanta mai sauraro yadda zai buɗe wannan shafi. Saboda haka yanzu na shiga cikin ta tsundum, amma fa kada a manta, domin cin gajiyar dukkan darussan da muke gudanarwa a wannan tasha tamu kuma taku mai albarka, sai a tsunduma YouTube a yi ninkaya a Rumbun Ilimi, sai a dangwali subscribe, ko kuma a tafi WhatsApp 08039648244 domin mu ci gaba da sada zumunci. Kuma duka in an ji daɗin darasin ko ma wanne ne, da an dangwali share sai a tura wanda ake ƙauna da ya ƙaru da wannan darasin. In kai haka, kai ma ka ba da taka gudunmawa. To, bari na shiga cikin shirin gadan-gadan. A taƙaice, wannan fuska da ake kallo ita ce fuskar software Excel amma ta Android, wadda take zuwa a cikin WPS Office. Idan muka duba daga sama, za mu ga an rubuta kalmar "Done", ga kuma alamar hoton diskette, ga wasu kibiyoyi, ɗaya tana kallon hagu, ɗaya tana kallon dama, can kuma ga shi 1, ga kuma X. Wannan kowanne da manufarta. X ɗin can ta hagu ita ake dangwala in ana so a rufe shafin. 1 ɗin nan kuma yana gaya mana cewa akwai shafi ɗaya yanzu a buɗe. Kibiyoyi kuma za mu ga babu su, akwai undo da redo, zuwa can gaba za mu ga amfaninsu. Wannan ɗan hoton da ake kallo shi kuma sunansa diskette. Madanni ne wanda in aka danna zai bai wa mai aiki zaɓuɓɓukan adana aikin da ya yi, wanda daga ƙarshen wannan darasin za mu yi shi in Allah ya yarda. Done kuma yana nufin ka kammala. Kana sakowa na biyu a rubuta sheet 1, sheet 2, sheet 3 da kuma more buttons. Sheet 1 ɗin yana nufin feji ko shafi, kamar yadda kake shafin littafin ka, shafi na farko, shafi na biyu da sauransu. Haka na biyu, haka na uku. To yanzu in muka lura, sheet 1 shine kore, saboda haka a cikinsa muke kenan. A, B, C, D har zuwa ƙarshe su kuma suna wakiltar asalin layuka ne da ake cewa columns daga sama zuwa ƙasa. In muka dawo gefen hagu, akwai 1, 2, 3 har zuwa ƙarshe, ita ma lambobi ne da suke wakiltar row, row kenan. Idan muka kula, A da 1 sun zama kore, amma duk sauran baƙaƙe ne. To waɗannan A da 1 ɗin su ne waɗanda in ka haɗa za su baka sunan akwatin da za mu yi aiki a cikinsa yanzu, wato active cell kenan, wato abin da ake cewa cell a turanci. Za a ce A ɗin za a fara faɗa sai 1, cell A1. Idan na taɓa nan za a ga B da 1, in na taɓa nan za a ga B da 3. To yanzu wannan cell ɗin shine cell B3. To zan koma 1. To da yake lissafi muke so mu yi na takardar ciniki ko takardar sayayya, nake so mu ɗan zana a yanzun nan a gurguje. Ana haɗe cell ɗaya da biyu zuwa abin da ya sawwaƙa. Za mu zaɓe shi. Zan dangwali wannan ɗan abin da ake kallo mai kaman ƙulli daga ƙasa zuwa C. Na haɗe su. Ga wasu zaɓuɓɓuka sun fito, ba su nake so ba. Nan ƙasa sai ka danna merge. Shikenan sun haɗe. Sai na sake sakkowa ƙasa. Sai na sake haɗa guda uku. Sai na sake danna merge.
Su ma sun haɗe. Sai na sake saukowa ƙasa, sai na sake dannawa, sai na sake merge. Shikenan, sai na koma na farko, sai na rubuta sunan kamfanina. A layin ƙasa, abin da za ka kula da shi yanzu, wannan danna merge, daga gefensa ga keyboard nan, sai ka danna keyboard. Sai ka rubuta sunan kamfaninka. A wannan shirin zan rubuta Tsangarwa ICT Limited. Sai na danna enter, sai kuma na rubuta takardar sayayya. Sai na danna enter. Maybe mai yiwuwa Idi Inuwa shi ne ya sayi kaya. Shi ma na rubuta sunansa. To shikenan, yanzu ina kan A amma 4. Nan kuma sai na rubuta lamba. Sai na gada, bari na gama, sai na lamba, zan rubuta lambobin kayan da na saya, na sayar, lamba na ɗaya zuwa abin da ya samu. To zai fi min sauƙi na shigar da su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Tun da gwaji muke. A nan sai mu rubuta kaya, wato nau'in kayan da aka saya. Shi ma na rubuta enter. Sai na ce misali an sayar da mouse, an sayar da keyboard, an sayar da screen, an sayar da RAM, wato random access memory, an sayar da hard disk HDD. Shikenan, sai na koma nan sai na rubuta adadi, yawan da aka sai kowanne. Mouse nawa aka saida? 50. Keyboard fa 12. Screen fa nawa ya siya? Guda 20. RAM fa nawa ya siya? Ya sayi 109. Hard disk fa ya sayi ƙwaya 300. To sai mu koma layi mu rubuta farashi. Ka gani? Nawa ne farashin kowanne mouse ƙwaya ɗaya? 1,500. Shi kuma keyboard fa 3,000. Shi kuma screen fa 22,000. Sai random access memory 3,000 uku. Hard disk drive 15,000 biyar. Na gama saka kowane ɗaya. To sai kuma me? Sai na ce jimilla. Jimillar kayayyakin. To abin da ake nema a jimilla nan, za mu yi sau ne. Za mu lissafa farashi ɗaya sau adadi sau farashi. Kowane ɗaya na mouse an sayar da shi 1,500, to kuma an sayar da guda 50. Saboda haka sai ka dangwali wannan, sai ka danna alamar daidai da equal, sai ka buɗe bracket ɗinka tun da sau ne, wannan zai fi maka sauƙi kuma ba shi da yawa. Sai ka ce in kamar yadda na fara kwatanta maka da farko, ka duba a column harafi a kan wanne layi adadi yake, yana kan C. To row kuma ita wannan 50 ɗin a wanne gida ta fito? Ga biyar can an sa maka kore. Saboda haka 50 tana cikin C5. Sai na rubuta C5, shine sunan wannan cell ɗin. Sai na ce asterisk ita ce alamar sau. Ita kuma 1,500 tana cikin ina? Tana cikin D5. Shikenan, sai na rufe bracket ɗina. Da ka danna, Microsoft Excel ta lissafa maka, ka gan shi. To abin da ya rage sauran ko sun kai 1000 ba za ka wahala ba. Sai ka sake dangwalan na farkon da ka yi, ka dangwale shi, sai ka taɓa wannan ɗan ƙullin da yake ƙasa. Dangwalarsa shi ma za ka yi, gashi nan ya baka zaɓuka, akwai copy, akwai cut, akwai share, akwai fill. Sai ka taɓa fill, kaga ya canza. To kawai dama kake so kai filling ko hagu ko sama ko ƙasa? Ƙasa muke so. Sai mu taɓa kibiya mai kallon ƙasa, mu ja ta zuwa ƙasa. Ka gani moving ne ba cut, kaga ya zo. To yanzu duk ta gama lissafa mana, ko sun kai nawa kuma za ta yi maka haka. Sai mu zo nan mu rubuta jimilla har wa yau na dukkan kuɗin kenan. Shi kuma kaga tarawa za a yi. Sai mu shiga nan, sai mu rubuta formular tarawa, sai mu ce equal sign sum open bracket. To duka wannan za mu yi abin da ake cewa cross reference ne, E5 zuwa E9. Me yasa? 75,000 in muka duba tana cikin E amma 5, column E row 5. Haka idan muka duba 4,500,000, ita kuma tana cikin column E amma row 9. Saboda haka sai mu ce E5 colon, ma'ana from E5 to, sai mu ce E9, sai ka rufe bracket ɗinka. Yanzu ka ce kenan Excel ta tara maka duk lambar da take tun daga E5 har zuwa E9. Kawai sai ka taɓa enter, kaga ka riga ka gama. Wannan kenan. Ka gani? To in ba a manta ba, a cikin darasin da na yi na amfanin kwamfuta, na faɗi cewa akwai automation, lissafi masu sarƙaƙiya. Kaga yanzu in kai ne kafin ka tsaya abi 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 an ɗauki lokaci. Kada a manta, ana sauraron wannan darasi ne daga tashar Rumbun Ilimi mai yaɗa shirye-shiryenta ta YouTube. In kana so ka ci gaba da cin gajiyar shirye-shirye masu ma'ana da suke zuwa daga wannan tasha, sai ka tsunduma cikin tashar ka dangwali subscribe. Sannan kuma idan ka amfana da shirin, kar ka tsayar da amfanin iyakai, tun kuɗawa abokinka domin shi ma ya amfana. 08039648244 ita ce lambar da za a sadu da mu. Sunana Abubakar Muhammad Tsangarwa. To yanzu shirin zai ɗora. Kaga yanzu ka tara lissafinka. Abu na gaba sai ka adana. Tun da farko na nuna maka hoton can da yake sama, kawai sai ka dangwale shi, zai baka gurbi. Kaga directly ya ɗauko min wancan sunan na sama, Tsangarwa ICT L WPS Office. To amma mai yiwuwa ba wannan sunan nake, sai na ce lissafin Idi. Saboda kawai duk ranar da Idi ya dawo ciki zan shiga na buɗe masa lissafinsa. Location path ɗin da zai ajiye mun nan a sama. Daga can sama in muka faro daga dama za mu ga X ɗin nan ta rufewa, ga step miyo ƙasa path. To sai mu dubu aza location ɗin nan mu dangwale shi. Sai mu ɗauko phone ko document, my document duk ɗaya ne, amma mu ɗauki phone ɗin kai tsaye. Ka ga lissafin Idi? To za ka iya sake rubutun a nan ko da baka yi shi a can ba, sai kawai ka dangwali save ɗin nan. Kaga you are using cellular data, upload now. Ba ruwana, ban ce ki gaya min ba saboda data ta a kunne take. Shikenan fa na adana wannan, sai kawai na dangwali X na rufe, nan ma na fice. To ya za a yi a buɗe? Sai darasi na gaba. Amma wani hanzari ba gudu ba, kar ka yi ƙasa a gwiwa.
Daure ka tsunduma cikin ɗaya shafin namu mai suna Balangada, saboda akwai darussa masu tarin yawa waɗanda suka shafi Excel ɗin da ma abin da bai shafe ta ba. Idan kuma kana buƙatar ka fahimci mecece ita ma Excel ɗin ne, sai ka tafi asalin babban shafinmu na Rumbun Ilimi. Yanzu bari na fara kai mu Rumbun Ilimi mu ga yadda abin yake. Sai ka buɗe browser ka, sai ka rubuta Rumbun Ilimi. Gashi nan dama ni yana ciki. Tura ƙasa. Ka gani? Ɓangaren kwamfuta za ka je, ka ga ɗan wake, lauyanci, duk za ka karanta da Hausa. Alƙur'ani, kwamfuta. Aka ce amfanin kwamfuta, siffofin kwamfuta, HTML, algorithm, waye, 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 sai ka tafi a'a, afuwa, Microsoft Excel. Gashi nan ya buɗe. Ka gani? Za ka karanta game da ita. A ƙarshe aka ce, ka ga darussan Excel ga su nan. Buɗe Excel kwamfuta, buɗe Excel waya, sai ka dangwale shi. To daga nan fa za ka koma Balangada ne fa. Ka fita daga Rumbun Ilimi, shi ma reshe ne. Balangada, shafin darussan koyi da kanka. Ka ga gashi buɗe Excel. A ƙasa akwai bidiyo in mutum yana so ya kalla ya tura ya gani. Amma a nan zan so ka koma shafin Excel ɗin nan. Shafin Excel ka taɓa shi. Wannan. Kana buɗe shi haka? Yawwa. To kaga kayan aikin Excel shi nake so ka tsunduma ciki a karanta sosai a fahimta. Waɗannan su ne ɗan hanzari ba gudu ba. Dukkan waɗannan abubuwan mai sauraro yana da damar yaɗawa kai tsaye ba tare da jinkiri ba. Abubakar Muhammad Tsangarwa ne yake cewa mu haɗu a darasi na uku.